Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Abin mamaki dai aka ce baya karewa, an tashi baran-baran a wajen zaman makokin wani mutum yayin da wanda ake zaman makokin nasa ya bayyana a unguwar Ɗan Tsinki. Za ku ji yadda tusa ta ƙurewa bodari. Wasu matasa da aka same su da satar wayoyi guda 60 sun samu gurbin zama a gidan gyaran hali. Masana da malamai na ci gaba da jan hankalin iyaye akan su mayar da hankali kan 'ya'yansu a yayin da ake hutun makarantar nan domin ɓata gari sun bazu a ko'ina suna hillatar 'ya'ya suna sace su. Guda cikin 'yan Kwankwasiya TikTokers ta ce ta yi takaicin shiga harkokin yawon siyasa tun bayan da bidiyonta ya ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta inda maza suka cicciɓe ta suka ɗaga sama, wanda har ya janyo lalacewar auren da ake shirin yi. 'Yan sanda sun yi nasarar kama motar da aka shirya za ta yi jigilar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo da kilogiram 86.5 na wiwi. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu zai faro ne da wata ƙididdiga da gwamnatin jihar Kano ta fitar na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Kun san dai ilimi gishirin zaman duniya ne, kuma duk wanda ba shi da ilimi a ko ina ne fa duk abin da zai sai ka gano cewa wannan fa ina akwai matsala. Ƙididdigar dai ya nuna cewa akwai yaran da suka kai kimanin 875,599 da ba sa zuwa makaranta. A cewar ƙididdigan, yaran sun fara ne daga shekaru 5 zuwa 18, inda suka kasance mata da maza. Haka zalika rahoton ya nuna cewa kaso 54 ne na maza da ba sa zuwa makaranta, inda mata kuma suka kasance 46. Haka zalika rahoton dai ya ce karamar hukumar Doguwa ce ke da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, inda take da kaso 40. Sai kuma karamar hukumar Warawa da ta kasance ta biyu da kaso 34.69. Yayin da karamar hukumar Gaya ta kasance ita ce ta uku da kaso 33.86. Ƙananan hukumomin da ke da ƙarancin yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙananan hukumomi na Kano 44 kuwa sun haɗar da ƙaramar hukumar Gari da ba ta da kaso ko ɗaya na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, sai Tudun Wada mai kaso 2.26, yayin da ƙaramar hukumar Minjibir ta kasance ita ce ta uku a mafi ƙarancin ƙananan hukumomin da yaran su ba sa zuwa makaranta, wadda take da kaso 3.49. Da yake ƙarin haske dangane da ƙididdigar, kwamishinan ilimi na Kano Ali Haruna Makoda ya bayyana yadda aka fitar da adadin da kuma hanyoyin da aka bi.
Ma'aikatar ilimi ta ɗauki aikin nan ka'in da na'in. Abinda ta fara yi shine ta yi ƙoƙari ta tuttura ƙananan hukumomin nan guda 44, har ma da tashoshi da kasuwanni, domin a gane wasu yaran da ba sa zuwa makaranta ma mutum nawa ne a jihar Kano. Ƙungiyoyin duniya, wannan ya zo ya ce miliyan 1, wannan ya zo ya ce miliyan 1 800, wannan ya zo ya ce miliyan 1 900, wannan kuma ya zo ya ce 900 da wani abu. Wannan ta sa muka ga gaskiya mu gara mu tashi tsaye tabbatar da cewar wato wannan lamba da ake faɗa mun tabbatar da ya take domin a ci gaba da aiki da ita a duniya.
Dangane da ƙididdigar ne ya sanya wakilinmu Abubakar Tijjani Rabi'u ya zanta da shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na jihar Kano PTA Alhaji Dalhatu Salihu Mai Jimiri, inda ya buƙaci iyaye da su tabbatar da sun mayar da yaransu makaranta.
Ai wannan ƙididdiga abin da muka kalle ta hanya ce ta sauƙi da taimako ga iyaye ma baki ɗaya. Kuma mu a matsayinmu na iyaye da muke wakilcin malamai, babu wani abu da za mu gaya wannan gwamnati da shi kansa wannan babban jarumi shine Honorable Commissioner mu, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Kuma wannan zai ba da dama ga dukkanin sassuna na ilimi da a ragowar yaran da ba sa zuwa makaranta za a mayar da su in Allah ya so ya yarda. Insha Allahul Karim za mu kafa wani kwamiti da taimakon ma'aikatar ilimi da kuma ragowar MDS din. Za mu shiga wannan ƙananan hukumomi, za mu haɗu da shugabanninmu na ƙungiyar iyayen yara da malamai na waɗannan ƙananan hukumomi. In Allah ya so da gwamnati ta jira, za ta samu canji fiye da yadda ake tsammani insha Allah.
To.
To ilimi dai gishirin zaman duniya, da fatan iyaye za a tashi tsaye, ba komai a barwa gwamnati ita kaɗai ba. Idan 'ya'yanka suka ilmantu kaman kai kai. Allah ya samu dace. A yayin da ake hutun makaranta kuma, wasu daga cikin iyaye sun saki 'ya'yansu domin fitowa waje wai su yi wasa da 'yan uwansu. Wasu suna cewa idan sun fitan ma wai suna samun lokacin da za su ɗan huta ba tare da tunanin abin da kaje ya zo ba. Wanda kuma ɓata gari da yawa suna amfani da wannan dama domin hillatar yaran, wanda ake zargi ma wasu suna zuwa su ɗauke 'ya'ya. Ko a makon nan ma irin hakan ya faru a unguwar Rimin Auzunawa bayan da aka zargi wata mata ta shiga unguwar tana jan hankalin yara. Kamar yadda wakiliyarmu Amina Tijjani Gyaranya ta zanta da wasu iyaye da suka fito a unguwar a lokacin faruwar lamarin, har ma ta zanta da su inda suka yi mata bayani da kuma matakin da za su ɗauka a gaba.
Gaskiya dai da farko hankalina ya tashi sosai da aka ce an kama barauniyar yara a kusa da mu. Domin hakan ya tsoratar da mutanen unguwa baki ɗaya. A yanzu gaskiya dai mu muke kula da yaranmu wajen ɗauko su daga makaranta da zarar sun fita waje da mun je mun kirawo su.
Gaskiya lokacin da matan nan aka ce mana ta zo unguwan nan, hankalinmu ya tashi sosai. Ni yanzu ma da kaina zan ringa zuwa ina ɗauko yarana daga makaranta.
Gaskiya ni yanzu dama can ni mai killace yara ce a gida. Dan ni ina killace yarana, bana barin su fita ko ina. Kuma ina ba da shawara ga iyaye dan Allah su dinga killace 'ya'yansu a gida, saboda irin wannan matsaltsalin da suke faruwa na rashin tsaro.
A gefe guda, Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero, ya ji hankalin iyaye akan lura da yaransu musamman a wannan lokaci da suke hutun makaranta don kujewa faɗawa hannun ɓata gari da kuma mafita a irin wannan lamari.
Wato yanzu Allah ya kawo mu zamani wanda za ka ga iyaye gaba ɗaya ba sa rising to wani abu da ake kira parental obligation. Wato abubuwan da al'ada da addini da kuma sanin ya kamata ya tanadar kowa ya yi. Idan ka zo ɓangaren iyaye mata, shine su tabbatar da cewa sun kula da yaro, sun kula da tarbiyyarsa, sun kula da gudanarwarsa, sun kula da ina yake zuwa, ina za shi. Amma yanzu abun mamaki, saboda yanayi ya sa mata wannan primary responsibility ɗin nasu sun yi failing. Ta inda za ka ga yara birjik a waje, babu kulawa, babu kyakkyawan lura, ba ruwanta ina za shi, ina ya fito, wa ke kula da shi, ko ta wana shi, ba ruwanta. Abu na biyu, shi namiji primary responsibility ɗin shi shine ya kawo abinci, ya kula da lafiya, ya ba da ingantacciyar rayuwa, ya samar da muhalli. Wannan ma shi ma in ka kalla, majority na maza ba sa iya abin da ya dace wajen yin abin da ya shafi primary responsibility su. Mafita a nan shine dole kowa ya je ya kalli menene ya fi mahimmanci, menene aikinsa, ya mai da hankali a kai.
Su ma malaman addinin Musulunci suna ci gaba da jan hankalin iyaye, inda suka ce tun a farko ma kafin a zo zancen yara, idan har ka san cewa ba za ka iya kula da 'ya'ya ba, to ma auren bai kamata a ce ka ɗauko ba.
Daga cikin mafi munin abin da muke gani a yanzu muke rayuwa shine irin sakaki da iyaye suke yi a wajen kulawa da haƙƙin 'ya'yansu. Duk wanda ya san ba zai iya kula da wannan amanar ta 'ya'yansa ba, to bai fa kamata ma ya aure ba ko ya haihu asalan, saboda su 'ya'ya amana ne Allah yake bayarwa ga wanda ya cancanta ya yarda zai karɓa. Idan mutum ya tozarta wannan amana da aka bashi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tuhume shi akan wannan tozartawa. Kullum ana faɗa, kula da 'ya'ya shine raino.
To gyara kayanka dai aka ce baya zama sauke mu raba. Allah ya samu dace. A nan kuma matashiyar nan ce Hauwa Sani Abdulsalam, wacce aka fi sani da Jidda Nijar a TikTok, ta ƙungiyar gida-gida TikTokers ƙarƙashin jagorancin Timakul, wadda bidiyon ta ya karaɗe shafukan sada zumunta da aka hango wasu maza sun cincibe ta sun ɗaga sama a yayin taron wani siyasa. A cewar ta, tun a lokacin da suka yi wannan bidiyon ɗan kamfan ake ta neman su, musamman jagorar tasu Timakul. To da ba a same ta ba a yayin wannan ziyara, sai aka far mata, inda aka lallasa ta har aka mata abin da bai dace ba. Ta ce abin da ya fi mata takaici shine yadda jagorar tasu Tima ta juya mata baya bayan faruwar lamarin. Ta ce yanzu haka saurayinta da suke shirin aure ma shi ma ya ce ya fasa baya ga tsangwamar da take fuskanta a gari. Ga da yadda tattaunawa ta ta kasance da wannan baiwar Allah.
To abun da ya faru gaskiya ba daɗi, saboda an ci mutunci na, an tozarta ni, an wulaƙanta ni, saboda taron an tara jama'a kuma Cewa 'yan daba ne a gurin sosai. Kawai abin da ni ya taɓa zuciya yake ƙona min rai, kuma abin da yake damun ahalina, ya kamata a ce duk wani ƙungiya da kake yi, ya kamata a ce abin da ya shafi lafiyarka, mutuncinka, martabarka ana karewa. To ya za a yi a ce su sun kira mu, abu ya zo ya faru, ita ta fito media ta ce bata san ni ba, ba ita ba ce ita jagoriyar ce, wai wanda ya kai ka yayi sanadiyan hakan bai babu wani alhini a tattare da shi.
To wannan dai izina ce ga mata masu shirin shiga siyasa. Ga dai ita ta ce da kanta ta yi ritaya. Fatan sauran ma za su bi sahu. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu tsallaka ga kotu. Inda can daga kotun magistrate mai lamba 26 da ke zamanta a No Man's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sakina Aminu Yusuf, aka gurfanar da Nura Usman da kuma Izzatu Aliyu bisa kunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma yunkurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara barista AI Buhari ya shaida wa kotu cewa sabuwar takardar tuhuma ce, ya kuma buƙaci kotu da ba da dama a karanto musu. Kotun kuma ta umarci jami'inta wato Awaisu Jajira da ya karanto. Bayan karantowar ne mai gabatar da ƙara ya buƙaci a ba su wata rana domin jiran shawarwarin gwamnati. Kotun kuma ta amince ta sanya ranar 7 ga watan gobe domin sake gabatar da su. Ana zargin Nura wato ɗan mai ƙara da kuma Izzatu wato tsohuwar matar mai ƙara da haɗa kai da wasu mutane suka biya su kuɗi domin a kashe mai ƙara wato Alhaji Usman Shanono da ke unguwar Ɗan Tsinki. Shi wanda aka baiwa kuɗin ladan kisan sai ya tsegunta wa mai ƙara cewa ɗansa da matarsa sun ba shi kuɗi naira 500,000 domin a kashe shi. Hakan ya sa suka haɗa baki a matsayin sun kashe shi, har ma suka karɓi agogonsa a matsayin shaida, kuma suka amince har aka zauna zaman makoki. Ana tsaka da zaman sai Alhaji Usman ya bayyana tare da jami'an tsaro. Aka kuma daƙume shi tare da matar kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To Allah ya kyauta, ci gaba da haɗa mu da masoya na gari. A nan ma dai wasu matasa da aka same su da satar wayoyi guda 60 sun samu gurbin zama gidan gyaran hali. An dai gurfanar da Abdullahi Adamu Hotoro a gaban kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin alkali Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, ɗauke da takardar tuhume-tuhumen fasa shago da sata da kuma siyan kayan sata. Kuma bayan karanto masu, Abdullahi ya amsa amma ya ce waya 50 ce, shi kuma Adamu ya musanta, amma an samu waya 10 a wajensa. An kuma samu waya takwas a hannun Abdullahi. Mai shari'a ya kafa wa Abdullahi shaidun ikirari, a kuma aiki da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 10. An dai samu Abdullahi da balle wani shagon sayar da waya cikin dare, ya ƙwace wayoyi har da kuɗi naira 100,000, kuma ake zargin ya kai wa Adamu ya saya. To ai daman duk girman gona aka ce akwai kunyar ƙarshe. Allah raba mu da son zuciya. Su kuwa wasu 'yan sanda sun samu nasarar kama motar da aka shirya za ta yi jigilar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo da kilogiram 86.5 na wiwi. To koya aka karke? Ga dai wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa da za ta fayyace mana wai an ma kai ga buga wannan ƙwallon ko kuwa.
Wata motar bas da aka shirya amfani da ita wajen jigilar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo FC a ƙasar Bolivia an kama ta bayan jami'an tsaron ƙasar sun gano kilogiram 86.5 na wiwi a cikinta. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a yankin Cochabamba na Bolivia yayin da ƙungiyar Sao Paulo ke ƙasar domin buga wasan zagaye na ƙarshe na gasar Copa Sudamericana da Bolivia. Jami'an rundunar Umofa ta Bolivia su ne suka tsayar da motar domin bincike, inda suka gano miyagun ƙwayoyi a cikin jakunkuna guda huɗu, waɗanda aka ce suna ɗauke da ƙunshe-ƙunshe kusan 65 na wani abu mai kama da wiwi. Gwajin da hukumomi suka gudanar daga bisani ya tabbatar da cewa kayan wiwi ne. Binciken ya kuma kai ga kama mutane uku, waɗanda rahotanni suka ce direbobin motar ne ko kuma mutanen da ke da alaƙa da safarar motar. Ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu ƙarƙashin hukumomin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi na Bolivia. Sai dai ƙungiyar Sao Paulo FC ta yi gaggawar nesanta kanta da lamarin.
To ai daman ba abin da bincike baya bayyanawa. In aka ci gaba da bincike za a gano duk yadda aka yi. Muna nan muna zuba ido.
Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take nema naira 72,200 za ta sai magani, tana fama da lalura, sai kuma 43,000 wanda za ta yi x-ray, tana fama da lalurar ƙashi, ta ce ba ta da yanda za ta yi, da fatan za a taimaka. Sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take fama da lalurar ƙwaƙwalwa, tana neman kuɗin magani naira 40,000, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da aka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Ado Baba ne ya sarrafa na'ura domin sada ni da ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.